Jimami da rashin da ƙasar ta yi na babban jarumi wanda ya sadaukar da komai nashi domin kare ƙasa. Sai kuma a sanarwa ta biyu, ko kuma mu ce a shafi na biyu a sanarwa, inda suke cikakken bayani akan yadda batun wato rasuwa ko kwanta damar shugaba kwamishin tsaro na ƙasar Mali, General Sadio Camara, ta kasance. Kamar yadda suka bayyana da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun kawo hari a ranar Asabar da misalin ƙarfe 6, ko kuma dai sun ce da sahe, inda suka yi amfani da abubuwan fashewa bayan da suka cusa ma wata mota aka yi mata turin shiga ka mutu, ko kuma mu ce wato a matsayin 'yar ƙunar bakin wake, inda kai tsaye aka aika ta gidan shi, inda ta je ta tarwatse abubuwan fashewa suka fashe a cikin gidan shi. Lokacin da yake cikin gidan akwai wato wasu iyalan shi daga ciki, kuma duk abin ya ritsa da su. Wannan shine yadda ta kasance da kwanta dama na shugaba ko ministan tsaro na ƙasar ta Mali. Wannan shine yake tabbatar da abubuwan da aka ringa yaɗa ba kafofin yaɗa labarai, duk da cewa akwai rahotanni wanda suke nuni da haka tun tuntuni, amma mawuyacin abu ne, ko kuma mu ce hanyar lahiya a fita da shekara gare da muka jinkirta. Da sunan hukumomi na ƙasar Mali, shugaban ƙasa General Assimi Goita da kuma ministoci na ƙasar suna isar da saƙon ta'aziyya musamman ma ga wanda wannan abu ya ritsa da su, da kuma iyalai ko 'yan uwa na General Sadio Camara da wasu wanda wannan abu ya ritsa da su. Ana fata Allah mai kowa mai komai ya ji kansu, ya sa kwanciya ta zama hutu a gare su, kuma Allah ya ba ma wato 'yan uwansu da mutantaninsu wato haƙurin rashin wannan jaruman mutane da ƙasa ta yi. Ba shakka wannan babban rishi ne wanda ƙasa ta yi, kuma ƙasa ba za ta taɓa mancewa da irin gudunmawar da wannan jarumi ya ba da wajen ci gaban ƙasa, musamman ma da sadaukar da duka abubuwan shi ko kuma jin daɗin shi da ma rayuwar shi baki ɗaya wajen ganin ƙasar wannan ta samu cikakken inci wanda za ta yi amfani da shi wato a tsawon lokaci. Baya ga shugaban gwamnati yana ci gaba da isar da saƙon shi kai tsaye ga yallai na shi ko kuma famille na General Sadio Camara akan jajanta musu da kuma ƙara bayyana musu kan cewa wannan rishi ba su kaɗai suka yi rishi ba, ƙasa ce ga baki ɗaya ta yi rishi, domin babban jarumi ne wanda yake da muhimmanci ga ƙasa, kowane ɗan ƙasa yana alfahari da shi. Baya da haka kuma shugaban ƙasan ya yi jinjina ta musamman ga jami'an tsaron da suka yi ruwa suka yi tsaki suka ga wannan yunkuri na wasu ƙasashen ƙetare ko masu ƙoƙarin ganin sun lalata ƙasar Mali bai cimma ruwa ba. Ya bayyana su a matsayin manyan jarumai wanda ƙasa take alfahari da su a kowane lokaci, kowane daƙiƙa, kowane minti, domin bisa gudunmawarsu da sadaukarwarsu ne ya sanya ƙasar take zaune da ƙahonta a wannan lokaci. Ya tabbatar da cewa bisa yarda da kuma irin wannan jarumta ta su, ba shakka babu wani abu wanda zai iya samun ƙasar. Wannan abu ne wanda wato jarumtar su abubuwa ne wanda abu ne wanda ya kamata a yaba ƙwarai da gaske. Baya da haka kuma ya yi jinjina ta musamman ga wasu ƙawayen ƙasar Mali wanda suka taka rawar a zo a gani wajen daƙile wannan hari ko kuma yunƙuri na wasu ƙasashe ko wasu al'umma na ganin sun ɓata tafiyar ƙasar Mali ko kuma sun yi duka abin da ya kamata su yi domin su ga sun lalata ƙasar Mali. Wannan sako ne wanda ya fito daga bakin shugaban ƙasa, shugaban riƙon ƙwarya General Assimi Goita a ranar yau, wato Lahadi 26 ga watan 4 shekarar 2026. General Kamara mutum ne wanda ƙasa ba za ta taɓa mancewa da shi ba, bisa irin gudunmawa da ya ba da da gwagwarmayar da aka yi da shi wajen ganin an kafa wannan ƙasa. Allah ya kare ƙasar Mali, Allah ya ƙara kawo zaman lahiya a ƙasashenmu na Afirka. Su kuma a ƙasashenmu na AES, su kuma wanda wannan hari ya ritsa da su har suka yi har ya zamanto sanadiyar kwanta damar su, Allah ya ji kansu ya sa kwanciya ta zamo musu hutu. Sanya wannan shine ƙarshen wahalar can ya zamanto musu hutu. Wannan shine abin da aka karanto a kafar yaɗa labarai na talabijin na ƙasar ta Mali a matsayin sako ga al'ummar ƙasa akan irin abin da yake faruwa ko kuma irin yaɗa jita-jita ga daga ƙarshe dai ƙasar Mali ta tabbatar da wannan batu na cewa Janar Sadio Camara ya kwanta dama. Muna fata Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ta.